Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam, mai tambayan hukuncin shi kamar wanda ya zo bayan sa'a ta 5 ne, don sai da muka samu ilimin abin shi ya zo. Ya ce mutum zai iya yin wankan Juma'a ya tafi kasuwa ko ofis har wato da wuri.
Ba a jin kafa ba ya yi ne wannan ba ya yi.
Yake cewa malam, mutum zai iya yin wankan Juma'a ya tafi kasuwa ko ofis misalin ƙarfe 7 kenan.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ganin ya turo tambayar tun kafin mu yi karatu, an riga mun ba da amsa a cikin karatu. Muka ce malamai sun yi saɓani, sun ce dole wankan Juma'a in ka yi shi sai dai ka tafi Juma'a, in ba haka bai zama wankan Juma'a ba. Muka ce zance mafi inganci, ko da safe ne kai wanka ka tafi ofis ɗinka ko ka je kasuwanka ka wuce Juma'a daga can, in dai da niyan wankan Juma'a kai, to ya zama wankan Juma'a. Bambancin su da wankan da kake ran Litinin, Talata, Laraba shine niyya. Wancan wankan da niyan tsafta ne, ba na ibada ba ne. Ranar Juma'a kuma na ibada ne. Na.
Wanda ke cewa malam, mun kasance muna sallar Juma'a a gate 4 na kasuwan Jimeta a cikin kasuwa. To wannan satin muna sallah sai aka ɗauke wuta. Malam, me hukuncin sallar mu?
To dama a ko masallaci ne za ka yi sallah a gidan kasuwa? Ya taba zama masallaci? So ganganci ne. Duk wanda zai sallah a cikin kasuwa, ba wai sahu ne ya taso daga can aka rasa fili a bakin hanya ba, ya yi sallah a cikin kasuwa, ya sani bai da Juma'a. Kuna ɓata a kanku lokaci kawai. Wani mutum yana shagonsa, sai ya je an tada sallah, maza maza sai zo shimfiɗa tabarmansa a cikin kasuwa a bakin gate. Wannan rashin bawa ibada kima ne, rashin ba ta daraja ne. Ubangiji ta ce in ka ji an kira sallah ranar Juma'a, ka bar duk abin da kake ka tafi Juma'a. Za a kira sallah har a yi huɗu ba ko zai ka zo. Wani ma fa in an kira zai zo sai tsaya a bakin gate 4 din, yana tsaye da yan dardumansa. Ga can fa ka je ka zauna ka saurari huɗu ba. Wani zai zo kawai cikin kasuwa kawai shikenan, wani ma a gaban kayansa ne kawai shikenan sai shimfiɗa darduma. Yana gaban masallaci, yana cikin kasuwa, bai ma san me ake a masallacin ba, shi dai yana jin sifika tana kawo masa kawai. Wannan ba daidai ba ne. Sharaɗin yin sallah a kan hanya ma na Juma'a sai dai in sahun ya zo kan hanya. In bai zo kan hanya ba, ka yi sallah a kan hanya kuma sahu iyakacin haraba, ba ka da Juma'a. Ballantana a ce mu kana cikin kasuwa, kana cikin kasuwa kawai shikenan, baka san ma me ake yi ba ma, baka san sahu ina ya tsaya ba, ko ka sani da gangan ka fita ka je ka jona da sahu, bara ka je ka jona mu. To gaskiya nan kuna ɓata kanku lokaci masu irin haka. Shi fa arzikin nan Allah ne yake ba da shi, ba wayonka ba, ba dabara. To me yasa ba za ka masa biyayya ya baka? Kana kasuwan, kai kake kawo kanka kasuwan ne ko kwastomomi? Ba za ka iya bari kasuwan ka je Juma'a ba a sati sau ɗaya? Ƙarfe 1 ba za ka rufe ba ka tafi. Duk tsanani a ce ƙarfe 2 an gama sallah. So wannan ku sake sallah kawai, shine gaskiyar magana. Ha, to ya ce an ɗauke wuta ko ba a ɗauke ma, ni a wurina baka da sallah, ballantana ma baka je speaker ba. Sai dai sahu ne ya shigo har cikin kasuwan, ba inda za ka yi sallah akan hanya. Sahu ya shiga har cikin kasuwa, amma sahu bai shiga cikin kan hanyar ma akwai inda za ka yi sallah. Ka zo ka yi sallah a cikin kasuwa, wai sifika ba ta zo ma. Ai inda a bakin da kan hanya ne, tabbas da zai ji kabbara, ko ba sifika wa'annan za su isar wa wa'annan. Kaga ya nuna ma gaba ɗaya shi kan yayi nesa da masallaci ma, tunda baya jin ma kabbaran mutane. Tunda an ɗauke wata ilimi ya kabbara, wancan zai wancan ya isar wa wancan. Makwacinka in ya motsa ka ji ya ɗago cikin ya kai ma ya ka ɗago ko ba sifika, in dai har sahun ya jeru har zuwa masallaci. Amma kana cikin kasuwa, a wuri daban kake, baka masallacin Juma'a, baka tare da mata wanda suke sallar Juma'a, tunda har da aka ɗauke wuta baka san ma me aka yi ba. Ka je ka sake sallah, ka je ka yi sallah azhar ko gobe kar ka sake. So da haka wanda suke sallah a cikin masallaci su ji tsoron Allah, abin nan afuwan, a cikin kasuwa su ji tsoron Allah, su dinga zuwa masallaci. Iya inda sahu ya zo ka tsaya a wajen kai sallah.
Haka ne wanda suke tsayawa da yan darduma su can gefe gefe, suna tsaye suna tsaye suna hirar su, ana ta huɗu ba sai an tada sallah, wai sai su zo su shimfiɗa a gaba suna sallah. Wannan duk kuna bata kan ku lokaci ne ba. Rashin ba ibada muhimmanci ne. Ka je ka zauna ka saurari huɗu ba, ka yi sallah. Awa nawa ne kwata-kwata? Duk kasuwar da ka ci sati guda ba ta ishe ka ba, sai awa ɗaya da za ka ba wa masallacin Juma'a shine ba za ka iya ba. Allah ya sauwaƙe mu je.
Wani yake cewa, malam, akwai waɗanda idan sun zo masallaci ran Juma'a, yayin da liman yake huɗuba, sai su yi sallama har su dinga gaida mutane, sai su yi sallama har su dinga gaida mutane.
Su ne irin wa'annan mutanen ai da muka magana, su ne wa'annan mutane. Mutum zai ɗan darduma sai yana tsaye a can gefe, wai ana huɗu ba yana ta hira da ɗan uwansa. Kaga nan da ya zo ma zai gaida mutane. To ba a gaisuwa. Mun karanta hadisin da duk wanda ya magana a ranar Juma'a liman na huɗu ba, bai da ladan Juma'a. Saboda haka ana huɗu ba ba a magana. Inda sahu ya tsaya ka zo ka shimfiɗa darduman ka ba ka. Amma ba ka zo ana huɗu ba kana hira, sannan ka zo kuma kana yi wa wani magana. Ba a yin magana. Ko wani ne yake magana kace masa ishiru ba a magana, kai ma ka yi asarar Juma'a ka. Balle da kai da zaka zo ka kirkiri magana, ko wani ka bawa amsa, ka yi asarar ladan Juma'a ka. So ba a yi, haramun ne.
Wani ke cewa, malam, yayin da na zo yin wankan Juma'a jikina kuma da dotti, shin malam, da wanne ya kamata na soma? Da wankan Juma'a zan soma ko da wankan soso da sabulu?
Duk wanda ka soma yayi, amma ni na fi son ka fara da soso da sabulu, ka wanke wannan dottin gaba ɗayansa ka cire shi, sai ka samu wani ruwa mai kyau kuma sai ka yi wankan Juma'a. Kaga ka yi wankan Juma'an ka akan tsafta. Amma inda za ka fara da wankan Juma'a, daga baya ka zo ka yi da soson, wankan Juma'a ka yayi. Ka yi wanka ka ƙara wani wanka a kansa, babu matsala. Na'am.
Wani ke cewa, malam, da Allah menene ingancin wannan hadisin da yake cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka sayar da filinka to dole ka sayi fili da kuɗin, idan ba haka ba kuma duk abin da kai da kuɗin ba zai albarka ba, ko kuma ka sai da gida to dole ka sai wani gida, in ba haka ba kuɗin ba zai yi albarka ba? Me hukunci?
To ai an wuce wannan matsalan ko mun babba da amsa ma akan ta. Hadisin bai inganta ba, kuma ko da ya inganta ba haka ake nufi ba. Amma an ce bai inganta ba ma kaga shikenan kawai an wuce wani. Ya halatta ka sai da gona ko fili kai kasuwa. Cewa in kai sayar da gona ko fili ko gida kai kasuwa, kasuwar ba za ta yi albarka ba, waƙi ma ya nuna ba haka ba ne. Akwai wanda filinsa zai sayar ya kasuwanci kuma ya samu jari, akwai wanda gidansa zai sayar, akwai wanda gonansa zai sayar, suna na a cikin kasuwa. Daga in ka sayar abun ya karye, dama can kawai karyar ne ta zo maka kawai. Wannan kuma ko ba gida ka sayar ba ma za ka iya karyewa a kasuwanci. So hadisin bai inganta ba. Na'am.
Sai masu addu'a, sai masu addu'a.
Masu addu'a Allah biya musu bukatu, masu buƙata addu'a Allah biya musu bukatu su na alkhairi, kuma Allah biya musu bukatu mu na alkhairi gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.